الخوف وغيره. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن القصر وقد أمن الناس: صدقة تصدق الله بها عليكم، فأقبلوا صدقته. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم وخلفاءه داوموا عليه. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: إني صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله، وصحبت أبا بكر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله. ثم ذكر عمر وعثمان رضي الله عنهم. وروى أحمد عن ابن عمر مرفوعا: إن الله يحب أن يؤتى رخصه كما يكره أن يؤتى معصيته.
Malam ya ce ba na biyu, bi ma'ana daga cikin salatu ahlul azar. Na farko shine sallan mara lafiya, mun ji tsarin ta yadda take. Na biyu shine salatul musafir, shine tahiyyar mai balaguro, a sallar mai balaguro. Sallar mai balaguro. Malam ya ce wa tashtamilu, ta haɗu ala bisa awwalan, abu na farko wanda za a magana akan shi shine kasru salatul ruba'iyya, yin kasru, rage sallah mai raka'a huɗu ga mai balaguro. Yana da damar ya riƙa rage sallah, ya riƙa yin kasrun sallah wadda take da raka'a huɗu, kenan ta koma biyu. Wa fihi masail. Wannan ai magana ruba'iyya dan a cire wanda ba ruba'iyya ba. Sulasiya da sallah mai raka'a biyu, sallah asuba, su wannan ba su cikin kasur. Kenan shi yasa aka yi kaidin shi da cewa as-salatu ruba'iyya. Wa fihi masail. Al-mas'alatu ula, mas'ala ta farko, fi hukumul qasr, a cikin hukuncin kasru. Shin kasrin nan na sallah ya halitta ko bai halitta ba? Kuma wajibi ne ko a ba wajibi ba ne, ba dole ba ne? To shine duk abin da za a magana a kai. Malam ce la khilafa baina ahadil ilmi, babu saɓani a tsakanin ma'abuta ilimi, magabata, malamai masana addini, ba su da saɓani fi mashru'iyyati qasr salati ar-ruba'iyya lil musafir, a cikin yin kasru na sallah mai raka'a huɗu ga wanda ke balaguro. Ba wani malamin da suke da ya ija akan cewa a ainihin sallar kasr mashru'a ce, ba wanda ke kallama ga mai balaguro. Mai balaguro yana da dama a zahar yayi ta raka'a biyu, la'asar yayi ta raka'a biyu, isha'i yayi ta raka'a biyu. Dukkan malamai ba ja ija akan wannan, kowa ya da shar'atin wannan. Wa dalilu zalika, malam ce abin da ke dalilin wannan ko da aka samu wannan haɗin kai, hujja shine alqur'anu was sunna wal ijma. Shine alqur'ani, littafin Allah, da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ijma'i na magabata tun daga sahabbai da tabi'ai da duk wanda suka biyo bayan su, dukkan su sun yi ijma'i akan sallah ta ƙasar. Yace amma alquran, amma dalili a cikin alqur'ani mai girma, qauluhu ta'ala, faɗa shi madaukakin sarki da Allah ta'ala ya ambata a cikin suratul nisa'i, ya ce san aya ta 100 zuwa aya ta 101, ce wa iza darabtum fil ardi, idan kuka yi tahiya a cikin ƙasa, imana kuka yi balaguro kuka tahi, falaisa alaikum junahun, babu laifi akan an taqsuru min as-sala, ku yi kasarin sallah. Babu ku da laifi, babu laifi, babu wani matsala kan ku yi ƙasar. To wannan cewa babu laifi kenan ba da dama ne, kuna da damar ku yi. In khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kuna jin tsoron kafirai su fitine ku. Wannan in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, malamai na masu kula da asbabun nuzul, saboda idan ka diba siyakin ayan, kamar abu ne wanda yake yana nuna kamar sharadi ne, sharadin yin ƙasar sai in kuna jin tsoron fitina. Kenan kamar idan ba ku jin tsoron fitinan, wannan ya faɗi. Shine suka ce ba haka na ake nihi ba, suka ce hasli ma ita in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru daga baya ta sauko, ba haɗa ne suka.
Allahu akbar.
Wannan ka sai ulumul qur'an, karanta ulumul qur'an, shahi ɓangaren tafsiri, wajen ulumul tafsir.
Za ga malamai sun yi bayani akan ainihin wannan. Da haka ba sharaɗi ba ne shi magana salatul khawf in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, shi kuma magana shi daban. Shi kuma wanga kasrus sala na balaguro, shi kuma magana shi daban. Yanzu nan gaba za a shiga magana ita kuma salatul khawf. Kashi. Almuhim ba sai da ainihin ita salatul qasr ba sai da jin tsoron abin nan kafirai ba ko makiya ba. Amma ita salatul khawf to ita ce ita kuma an shar'anta ta ne don tsoron makiya. Mun gane? Ita salatul.